Idan wata kotu za ta yi hukuncin da kana ganin bai maka ba, akwai dama ta ɗaukaka ƙara na ɗaya, akwai dama ta ɗaukaka ƙara ta biyu. Kuma hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, mulki baiwar Allah ne, juya shi yake a hannun mutane. In yau ba kai ba ne, gobe kai ne, in gobe ba kai ba ne, jibi kai ne. Da wanda yake mulki yau, da wanda zai yi gobe, da wanda ya jiya, in ba da zaman lafiya ba, mulkin ba zai yi ba. Da haka mu dawo cikin hayyacinmu, mu dawo cikin tunaninmu. Duk wanda aka zalunta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah zai taimake shi, to mu nemi taimakon Allah. Ya tabbata cikin hadisi kudusi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa, ya ci alwashi, ya ce bi izzati wa jalali, da isata da buwayata, la ansuranna al-mazluma walau ba'da hin, sai na taimaki wanda aka zalunta ko ba yau ba. To in dai Allah zai maka haka, in dai Allah ya ci alwashin zai maka haka, baka da buƙatar sai ka tada hankalin wani, sai ka tunzura wani, sai ka kashe wani, ko sai ka kai kanka zuwa ga mahalaka, ko sai ka zuga 'ya'yan talakawa sun yi tashin hankali, ko an yi kashe-kashe, ko an yi wani abu makamancin haka. Mu yadda da alkawarin da Allah ya mana, mu musulmi ne, mu nemi mafita a wajen Allah, mu nemi kyakkyawan makoma a wajen Allah. Duk abin da kake jin kana takama da shi, in yawa ne, ba a nan take ba.